Direbar motar mai suna Musa Umar ya ce ya bigi motar ne a sanadiyar wata takaddama da ta ɓarke tsakanin direbar tirelar da ya ɗauko goro wani ma'aikacin hukumar Karota da yake aiki cikin dare a daidai gadar ta titin zuwa Zaria da ke nan Kano, inda ya ƙara da cewa.
Ni ne direban mota. Akwai babban moto a gabana, akwai 'yan Karota sun tare ta. Already suna tambayansa, wannan ya tsaya gwada musu takarda. To kuma ya ba su, ya suke ce masa ina zai je. Sai ya ga musu cikin gari zai je sauke kaya. Wani anguwa, to suna ja in ja da shi, ɗayan suna mulkin ƙofarsa. Har suka shigo tsakiyar gada. Still akwai mai homa, akwai wani mai homa a gabana, ni kuma yana bin bayan mai homa. Shi wannan na live ɗin hannun dama, ko kuma muna live ɗin hannun haguna. To suna ja in ja garin ya sai babban motan ya ɗauko ta, ya gilda ta dawo abin nan hanya. Sai ya rufe hanya. To ya riga da ya rufe hanyar nan, ni kuma na riga da na shigo tsakiyar gada ne. Sai abin muka zo, a nan na zo muka haɗu da shi.
Kuka haɗu da wa?
Da mai babban mota.
Kai kaɗai ne a mota ko kuna da yawa?
Mai mu biyu ne a mota.
To ina ɗayan?
Ɗayan yana asibiti. Mun kai shi asibiti a nan guda mun je asibiti ɗaya ɗaya, mun je guda shida.
Me ya same
Duka ba mu samu likita ba.
Da wani asibiti, da wani asibiti?
Mun je akwai, ni ba san sunan ba, ni ba ɗan garin nan ba ne.
Eh,
Mun je ta nan. Mun je Yan Kaba. Asibiti guda biyu a gurin. Mun je asibitin Murtala.
Ba likita?
Babu likita.
Karfe nawa kuka je asibitin Murtala?
Mun je asibiti, mun je wajen ƙarfe 3 na dare. Aka ce mana babu likita, sai dai mu je mu dawo.
Sai ina?
Muka ba mun je mun dawo, gari ya ɗan fara wayewa muka sake komawa. Nan ma ba mu samu likita ba. Sai na duba na ga jinyar da yake jikinsa ya yi yawa. Kuma yana kuka. Sai na ɗauke shi, sai na je tasha da shi, sai na saka shi a moto, sai aka tafi mun da shi Bauchi.
Bauchi?
Eh. Yanzu already ya sauka a Bauchi, yana asibiti ma yanzu a Bauchi ana masa aiki.
Hukumar kula da kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, a ta bakin mai magana da yawunta Superintendent Kabiru Ibrahim Daura, ya tabbatar da afkuwar al'amarin, sai dai ya ce hukumarsu ta yi ƙoƙarin samar da hanyar hucewa a gurin da lamarin ya faru.
Wannan gudunmawa ce ta ma'aikatanmu da suka je, har da shi mai girma sector commander ko Commander Zubairu Mato yana wurin tun safe har lokacin da aka janye su wannan motoci da suka tare hanya suka hana wucewa, wanda akwai trailer da kuma ita motar da ta yi haɗari wadda ta ɗauko goro. To ma'aikatan hukumar Karota ma'aikata ne wanda suke aiki irin namu. Kuma kamar yadda muke kira da ma'aikatanmu su mutunta juna, su ma za mu iya kira a gare su su yi aiki kamar yadda misali doka ta tanada. Wannan wani abu ne wanda muke wa namu jami'an, kuma za mu so a ce kowane ma'aikaci da yake gudanar da aiki ya yi gwargwadon yadda misali ake buƙatan a yi ɗin.
Shi ko shugaban ƙungiyar direbobi ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Tarauni da ke nan jihar Kano, da ke jihar Kano, Aminu Umar Ɗansani, kiraye ga gwamnati da hukumar Karota da su dinga yin aiki cikin fahimtar juna da direbobin da ke bin hanya.
So ina kira ga shi kansa shugaban Karota da Allah, ba mu hana cewar ba za mu hana doka ta yi aikinta ba, amma doka ya kamata ta ringa tsaftace abin da ya kamata a yi. Wa'inda suke da alhaki akan harkar sufuri, a samu wa'inda suka cancanta, ko wanda aka yi wa screening ko aka yi musu training, tsaftataccen training. In kuma ba su da shi, a zo mu yi haɗin gwiwa da mu direbobi da su da ake ganin ma'aikata ne, mu gaya musu cewar ga yanda ake, ga tsarin yanda yake. Amma sai ga mutum wani lokaci tsakar dare an zo an tare mota a kan main road, babban titi, yanzu kamar wannan titi na Zaria Road, ba wata doka da ta baka dama ko waye kai wai ka tsaya tsakiyar titi ka tare mota. Wani direban saboda ya san ba junction ba ne, ya san ba traffic light bace, kawai ya san hanya ce, ya shimfiɗo motarsa, yana tunanin ba wani abu, ba control, kawai ka zo ka samu full stop. Kaga dole irin waɗannan abubuwan su faru. Kuma abu na biyu, ina so amfani da wannan dama na yi kira ga direbobinmu domin mu gaya musu cewar duk da dai muna kan faɗa, amma mu ƙara gaya musu kan cewar gaskiyar magana, nutsuwa a yayin da ake yin tuƙi, kuma da kiyaye dukkan dokoki da ƙa'idojin da gwamnati ta shimfiɗa. Ko da gwamnati ba ta shiga ma ta yi maka magana ko ta yi ma faɗa akan ka kiyaye ba, kai da kanka don kiyaye lafiyar kanka da dukiyar kanka ya kamata ka yi wa kanka faɗa.
Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.